Wani mummunan hari da sojojin Najeriya suka kai ya yi sanadiyar kisar wasu gungun 'yan ta'adda a arewacin Najeriya. Rundunar sojin saman Najeriya dai ta tabbatar da halaka sama da 'yan ta'adda 15 a yankin jihar Borno da ke arewacin Najeriya. Mai magana da yawun rundunar, Air Commodore, ya tabbatar da haka ne a wata sanarwa da ya fitar a safiyar ranar Alhamis. Ya ce wannan gagaruman nasara dai da jaruman suka samu na zuwa ne bayan wasu munanan hare-hare da suka kai da jiragen yaƙi a maɓoyar 'yan ta'addan a ranar Laraba, tare da lalata muhimman gine-gine waɗanda suka zuba da yawa. Sun zuba gine-gine da aje wasu manyan makamai da suka aje, amma sojojin sama sun samu nasarar lalata wannan gine-gine da suka yi tare da lalata duk wani makami da aka aje a ciki a yankin jihar ta Borno. Masu sauraro, idan yau ne shiga ku na farko wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa, da zarar mun saki labari zai ishe ku. A cewar sa dai, tun a ranar 3 ga watan da muke ciki na Satumba, sojojin Najeriya dai ta tsara yadda ya kamata a kai harin zuwa sabon yankin da ke fama da ayyukan ta'addanci daga yammacin zuwa yankin dajin Sambisa. Ya ƙara da cewa farmakin dai na baya-bayan nan ya ƙara dakushe ƙarfin 'yan ta'addan a yankin, sannan ya nuna yadda rundunar sojin saman Najeriya ke ƙoƙari da yaƙi da ta'addanci a faɗin ƙasar nan ta Najeriya. Ya ƙara da cewa sannan ya ƙara jaddada yadda irin jajircewa da dakarun sojin saman ke yi wajen kare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya, yayin da suke tallafawa sojojin ƙasa da ayyukan haɗin gwiwa don murƙushe ta'addanci a Najeriya. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Da zarar mun samu mun samo shi, za mu gaya muku shi. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.